Shine misalin hitsarin ɗan adam ko kashin shi ko jinin al'ada ko jinin haihuwa da ya sami tuwahi. Yaya za a tsarkaka? Shine za a wanke shi da ruwa. Za ka sa ruwa wurin sai ka yi hitsarin babba ne ya taɓe ka, to wankewa za a yi. Kashi ne ya taɓe ka, wankewa za a yi. Jinin al'ada ne ya taɓi tuwahi, wankewa za a yi. Jinin haihuwa ne ya taɓi tuwahi, wankewa za a yi. Saɓanin wancan hitsarin yaro da mi yayyafa ruwa kawai za a yi. Ta uku, an najasatul ghaliza wa hiya najasatul kalbi. Ita ce najasa ta mi ta kare. Ita kan sai an wanke sau bakwai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna nan a hadisi. Kuma wankin nan bakwai, na farko sai an sami shi mi turbaya, an wanke. To kare ne sai miyon suka taɓi jikinka ko tuwahinka. To yanzu yaya za ka tsarkake wurin nan da kare miyon suka taɓi jikinka ko kuma suka taɓi mi tuwahinka, ya za ka tsarkake? Sai malamai suka tai akan cewa idan miyon kare suka taɓi jikin mutum ko suka taɓi tuwahin shi, to sai ya wanke waɗannan tuwahin sau bakwai, kuma sai ya sa ƙasa. Sai ya wanke wannan inda miyon suka taɓe shi ga jikin sau bakwai, kuma na farko sai ya samu mi turbaya. Abdulaziz, a Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce akan haka, da Abdulaziz Ali Sheikh shi ma ya ce akan haka, da Salih Al-Fawzan shi ma ya ce haka, haka wa fatawar lajnatu da'ima sun ce akan cewa idan miyon kare suka taɓi jikin mutum ko tuwahin shi, sai ya wanke sau bakwai, kuma wankin nan na farko sai ya samu mi turbaya ko kuma wanki na mi na ƙarshe. To idan kare ya taɓi jikin fa, yanzu jikin shi ne ya goga ga tuwahinka ko kuma ya goga ga mi ga jikinka, to nan su malamai suka ce inda ya taɓe ka yana da sanyi, kamar jiki ne yana da mi yana da sanyi, sai ya zamanto ya taɓe ka, wannan sanyin na ruwan da aka jiki ne su suka taɓi mi tuwahinka ko suka taɓi jikinka, za ka wanke wannan wurin wanki guda. Za ka wanke tuwahinka ko kuma wurin da ya taɓa wanki nawa? Wanki guda. Suka ce amman in bai da ɗanyen komi ga jikin shi, sai ya taɓi tagwanka ko ya taɓi jikinka, suka ce wannan ba mi babu laifi, ba sai ka yi mi ba, ba sai ka wanke ba.